Tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ya tanadar da lada mai girma ga wanda suke ayyuka don neman yardarsa, ya buɗe ƙirazansu da shiriya da alkhairi ta hanyar ayyuka na neman dacewa a waransa. Muna shaidawa tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Allah yana datar da bayinsa masu neman yardarsa a cikin ibada. Allah yana datar da su, yana kuma taimakon su wurin dawwama a kayan ayyukan ibada. Muna shaidawa tabbas Annabi Muhammad bawansa ne, ɗan saƙonsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da imani da kyautatawa zamani bayan zamani cikin tsira da aminci. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmai, ibada ta azumi bata gushe ba a tsawon rayuwa a matsayin ibada shimfiɗaɗɗiya da Allah Maɗaukakin sarki ya yaddar mana ita, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana ita a matsayin ibada. Ibada ba sai lokacin damana, lokacin sauƙi ko lokacin ɗari, a kowane irin yanayi, kamar yadda su suka rayu a baƙin talauci da ya fi namu, suka rayu a wuri mai ɗumamar yanayin da ya fi namu, amma ba su gushe a cikin wannan ibadar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azimtar ranar Litinin da ranar Alkamis a cikin sati. An tambaye shi meye daga cikin hikimar hakan, ya ce Allah yana ɗaga ayyukan bayi a wannan ranakun. Ana tafiya da ƙididdigar aiki, ana tafiya da fayil na bawa, takaddunsa na aiki da ake rubutawa, ana kaiwa sakamako zuwa ga Ubangiji. Allah ya san da sakamakon, ya fi wanda zai kai sakamakon sani, amma don a gwada mana tsarin gudanarwa yana tafiya da tsari, to sai ake kaiwa Allah Maɗaukakin sarki sakamakon ayyukan da muka aikata a tsawon wannan kwanaki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awar in an kai aikinsa ya zama a ciki ibadar akwai azumi a cikinta. Saboda azumi wata ibada ce keɓantacciya tsakanin bawa da Ubangijinsa, ƙarfin imani ne yake iya sanyawa a yi ta, saboda azaba ta kishi da azaba ta yunwa da haƙuri na kowace irin sha'awa ko mai ƙanƙantarta, wadda wannan duk ɗan adam yana barin su ba don koyo ba sai don Allah Maɗaukakin sarki. In an ce sha'awa, ko ruwan sanyi ka gani, ko gauta mai ɗaci ka gani, kana sha'awa ka haƙura saboda kana jiran sai lokacin da rana ta faɗi. To Allah Maɗaukakin sarki yana son wannan bayin da suke kiyayewa dan shi abin da ko ba na dole ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasici ga ɗaya daga cikin manyan sahabbai, Abu Hurairah, yardar Allah ta tabbata a gare shi, ya mar wasici da azimtar kwanaki guda uku a kowane wata. Mun san Abu Huraira bai tanadi ficikar da zai iya shan ruwa ba, ƙarewa ma a farkon lamari babu matsuguni, su ne manya-manya da suke zaune a rumfa a cikin masallaci. Saboda jira ake kawai a ji saƙon manzala sallallahu ba maganar tafiya neman abinci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dubi wannan yanayin ana ga zai iya hana Abu Huraira damar yin azumi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mar wasiya, ya ce riƙe azumi duk watan duniya yayi guda uku alal aqal. Ka kona kwana 10 misali, ka samu ƙwaya ɗaya. Wannan azumi na kwana uku a kowane wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana ɗaukansa a matsayin azumi ne na shekara guda, sabida kwana wata guda 12 da muke da su. Wata 10 za ka samu azumi ne na kwana 30, a can za ka samu guda 6 kwana 36. Allah Maɗaukakin sarki idan ka lura yanayin kwanakin shekaru guda 360, to Allah sai ya ninka kowane azumi guda ɗaya a matsayin ladan azumi guda 10, sai ka ɗau tamkar ka shekara bakinka a rufe a wuni baka taɓa shan ruwa ba. Wannan wata falala ce mai girman gaske, wadda da yawa daga Ramadana ya wuce muna kuka muna jiran sai ruwa ya sauka mi azumin sitti Shawwal, sai ga a haka wannan abu ake ce da shi taswifi, ina sai an jima, sai gobe, sai jibi, sai gata, sai abu ya tura, shedan yana ta ruɗanka, kana kamar kai ne, yana ma buri, sai an yi albashi, sai kuɗi na ya zo da zan samu damar shan ruwa, sai ga har abin ya ƙure, sai ga dole sai ka haƙura sai bari. Allah kiyashe mu daga taswifi. Da haka ya ƴan uwa musulmai, sallar dare wata ibada ce mai girman gaske da take tattare da alkhairi a rayuwar ɗan adam, da ƙara ƙarfin imani da haskaka ƙirjin ɗan adam, kai da ma zaunar da tilawar alƙur'ani ga mai ƙoƙarin neman haddar alƙur'ani. Domin in har a wuni za ka nemi tilawa ta ƙi zuwa, ka miƙe cikin dare ka yi ƙoƙarin neman ta musamman a cikin sallah, da izinin Allah sai ka ga wannan karatun ya zo. Saboda Allah ya tabbatar da nutsuwar da take cikin dare, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Ya ƴan uwa musulmai, sallar dare sunna ce a kowane dare daga cikin darare. Shi yasa Allah madaukakin sarki aikin da ya fi so, aikin da Allah ya fi so a wurin kowa shine aikin da ka dawwama kana yi. Sallar dare, in Allah bai azurta ka da tashi tsakiyar dare ko ƙarshen dare ba, ko da shafa'i da wuturi ka kiyaye, to ka yi sallah a farkon dare, ita ma sallar dare ce. Ballantana a ce kuma za ka samu wani ɓangaren da za ka tashi ka bauta Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana son bawa ya dawwama kan ibada. Sallar walaha ka yi ƙoƙari ka dawwama a kayinta, rakatayil fajri, sunanun rawatib ka yi ƙoƙari ka dawwama a kayinta, yawan lazimi, tasbihi ka yi ƙoƙari ka dawwama a kansa, ziyara ka dawwama a kayinta, wata sadaka ka dawwama a kayinta, kowane irin aiki. So ake kowane bawa ya samu wata ibada, ko da ƙwaya ɗaya ne da zai lazimta wa kansa, ya riƙe ta, ya jajirce ga wannan har zuwa ƙarshen rayuwa, ya tarbiyantun da ba zai rabu da ita ba. To Allah yana son ba sai ka ɗora da yawa ba yadda in ka fara za ka gaza. Ya ce ahabbul amali ila Allah adwamuha. Aikin da Allah ya fi so, aikin da aka dawwama ana yi, ko da ɗan kaɗan ne, kamar yadda ya zo cikin hadisin Ummu Salma, yardar Allah ta tabbata a gare ta, take cewa aikin da ya fi soyuwa na bawa a wurin Allah shine ko da aiki ne ɗan kaɗan wadda ba shi da yawa. Sai Allah yake bayyana mana a littafinsa da ya ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har zuwa lokacin da yaƙini zai zo ma. A fassara ta musulunci, yaushe yaƙini zai zo ma? Ya'ani zuwa lokacin da mutuwa za ta zakke ma. Akwai wanda suke cin amanar mabiyansu, ake ce musu yaƙinin zuwa lokacin da ko suka ga wani a bango ko suka ji zuciyarsu sun gama nutsuwa da ibadar, sai kuma ajiye sallah a ci gaba da komai na sharholiya, saboda sun sami yaƙinin da yanzu ba za a bauta Allah ba. Allah ka kiyaye mu daga dukkan wani abu na san rai. Allah ka ɗorar da mu a kayan sunnar ma'aikinka. Allah ka ɗorar da mu a kayan dawwama akan ayyukan alkhairi komai ƙanƙanta su. Allah kar ka raba mu da su har zuwa ƙarshen rayuwa.
Allah, muna roƙonka ƙasar mai albarka, Allah ka ƙara mata albarka. Allah, halin da aka sanya ƙasar mu a ciki na basussuka da aka loda mata wanda suka wajabta shiga bala'i da matsatsin rayuwar da ba yanda talaka ya iya. Allah, wanda suke da iko, Allah ka ba su ikon tarewa da tsarewa a sauke nauyi a dawo a ci gaba da rayuwa. In Allah baka ba su iko ba, Allah ka kawo wanda za su yi. Allah, magabatanmu manya da ƙanana da suka rigaye mu, Allah ka riga su, Allah ka yafe musu. Allah, abin da aka samu na amfanin gona, Allah ka raba al'umma da masu san rayin da suke ƙoƙarin ebewa bayan amfani ya kammala. Kuma al'umma kowa in ya samu damar girbi ya ƙoƙarin gaggautawa ya iba ya mayar yanda ya san ya tsira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akkarna ma asrarna ma alanna ma anta alau bihi minna. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.